Gata ce. Babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Da safe wajen ƙarfe 10:30 ta tashi. Wani irin sanyi ake yi. Malam Bahaushe ya ce jifa ya zo daidai da zama. Dama ba son wankan take ba. Jin wannan sanyin ta kwaskware jikinta ta canza inner wears ta sa sabon kaya. Sannan ta fito a falo ta ci karo da Mama ta gaishe ta. Sai yanzu kika ga damar tashin? Eh, sanyi ake shi ya sa. Ya yi kyau. Kin ga Baba har ta gama aikinta ta tafi. In kin gama breakfast naki sai ki wanke plate da duk abin da kika yi amfani da shi. Sannan ki share kicin ki sake mopping. Wai duka aikin nan ni zan yi? Ita baban nan sai ka ce aljana wai har ta gama aiki? Ni wallahi dama canza mai aiki aka yi. Ni dai na gaya miki ga Yaya Ibrahim na gida. In kina son kanki sai ki yi abin da na sa ki ko na ba sa izini ya zane min ke ƙazama kawai. Dubi kwantsa a idonki, amma dai baki yi wanka ba ko? Na yi mana, ta yi maganar tana sa ƙarƙashin siket nata ta ciro kwantsan. Ƙarya kike yi baki yi ba na san ki ai. To a wannan uban sanyin mutum ya hau wankan safe sai ka ce mai zuwa ofis. Sai can anjima zan yi. Tana kaiwa nan ta zarce kicin ta shiga haɗa indomi abin da ta iya. Da azahar bayan sanyi ya ragu rana ya yi taking over Zainab ta yi wanka. Ta sa leggings nata da vest. Ganin Ibrahim bai gida. Bayan ta gama haɗa lunch nata nan ma indomi ta hau tabarma ta baje tsakar gida da kanta a buɗe tana cin abincinta. Ba ɗan kunya ta je ɗaki ta ci. Mama da Baba suna tafiya za ta mai rakiya. Tana ganin Zainab ta hau surutu, "Haba Zainab meye hakan? Ke ba ki da kunya ne ko sai kin gaya wa duniya yau ba ki yin azumi ne? Maza wuce ɗakin ki da Allah sakarya kawai." A'a Hafsa meye kuma yayi zafi haka da zagi? Meye a ciki don yarinya na cin abinci a tsakar gidan babanta? Au ma tambaya kake? What if ko friend na su Umar suka shigo fa? Zai yi fasali ne? A'a gaskiya ba na son irin wannan takuran wallahi. Ki bar ta kurum ci abincinki Zainab. Da kyau daman ka saba ai. Ba ta ƙarasa mai rakiyar ba ta dawo ciki. Bayan fitar Baba ba da jimawa ba Ibrahim da abokansa su huɗu suka shigo gatsau. Kasancewar shi ne a gaba yana ganin ta ya mata ido kan ta yi sauri ta fice. Ai ko da ta gano haka ta juya mai kai ta ci gaba da cin abincinta. Ya ce da abokan nasa su juya kuma kunya yake ji haka suka zo wucewa suna kallon Zainab ko a jikinta ba kayan arziki ne sanye da ita ba. Ba ma wannan ba a ce a gaban abokan yayanta tana cin abinci a azumi. Bayan ta gama ta yi dukkan aikin da Mama ta sa ta da cuwa-cuwa kamar yacce ta saba. Ko da aka soma aikin buɗe baki yau ta ƙi sa hannu a cewarta ai ba azumi take da shi ba, saboda haka ba aikin da za ta yi. Shi dai Ibrahim jira yake Baba ya fita ya mata ɗan karen duka. Abubuwa da dama sun gudana ciki har da samun buɗi kaɗan-kaɗan da Baba ya soma samu. Abu fa kamar wasa arziki sai dawowa yake fiye da na da. Kowa sai murna yake a gidan suna ci gaba da addu'a suna kuma yi wa Allah godiya. Babu kamar Mama da ta ɗau yanzu wai Baba ya yi hankali. Ko don abubuwan da suka faru a baya ya ci a ce Baba ya koyi darasi, yanzu ya daina biye wa Zainab. Ashe dai kam abu na cikin duhu ne. Sabuwar iPad da waya ƙirar iPhone X ya sai wa Zainab. Ba ita kaɗai ba har Yasmin sannan a babbar sallah ya yi wa kowa ɗinki kala bakwai-bakwai. Zainab kam kala 10 aka yi mata. Wayyo ita daɗi kashe ta. Bayan sati 2 suka yi resuming school. Tana SS2 kenan yanzu tana da shekara 15.
Sai dai fa har yanzu hankalinta na a kan Ammar, ba wani paying attention ɗin kirkin da take yi a makaranta. Bayan sallah da sati ɗaya Maryam ta sake haihuwa ta samu 'yarta Hafsa, takwarar Mama. An yi hidiman suna lafiya lau Allah shi raya Mama. Ranar Asabar da safe, Zainab kamar yadda ta saba ita da 'yan uwanta duk suna gida. Umar ma ya gama sabis ya shiga neman aiki. Knocking Mama ta yi bisa ƙofar ɗakin Zainab, sannan ta shiga. Da sauri-sauri ta ɓoye wayarta ta soma baccin ƙarya. Wai bacci kike? Tashi za ku gidan kaka yau, maman babansu. Kafin nan tashi mu zaɓi kaɗan daga cikin kayayyakinki za ku ɗan ba wa yaran da suke zama da ita kwance. Yasmin har ta ba da nata set biyar saura ke. Zumbur Zainab ta miƙe zaune. Mene? Ba dai kwancen kaya ba. Ni wallahi ba zan ba da komi ba. Shi kenan abu a sa wa mutum ido kan kayayyakinsa gaskiya a'a. Kamar ya a'a Zainab? Ke ba ki san aikin lada ba ne?
In Allah ya hore maka ai sai ka taimaki na ƙasa da kai. Ke kanki ba ki san yawan adadin kayayyakinki ba, ko wanda babanku ya ɗinka miki bayan sallah ma kaɗai sun ishe ki. Amma ki ce ba za ki ba da kwancen kaya ba? Maza tashi ki zaɓa min guda biyar na ce, kar ki bari raina ya ɓaci. Ni wallahi ba na so. Ta yi stating tana shure ƙafafuwanta kan gadon. Zan kira Ibrahim fa. Jin haka ta miƙe ta buɗe wardrobe nata. Wasu koɗaɗɗun kayayyakinta guda uku tun tana JSS3 ta fito da su ta ajiye kan gadon. Ga su nan ai sun yi ko? Tsumman goge tiles na ce ki ba da ko kayan sawa? Bankaɗe ta mama ta yi ta ciro wasu sabbin kayayyakinta guda biyu. Sannan ta haɗa da wanda suka ɗan sha ruwa kaɗan guda uku. Ihu Zainab ta kurma ta shiga ƙwalawa Baba kira. Baya gida, haka ta yi ta kukanta har ta gode wa Allah. Tana ganin Yasmin na ta shiri, ita ko wankan ma bata yi ba. Sai da suka zo tafiya Ibrahim ya tambaye ta, ke fa ba za ki ba ne? Ba zan je ba, me zai kai ni gidan kaka ana zaman lafiya? A ce wa mutum ta yi mana amma tana ƙalau. Sai na hau zuwa gidanta a dafa wa mutane tuwo a kuma sa su cin dole. Ku je, Allah ya kare. Mu tafi Yasmin, bar fitsararriyar nan a nan. Maman da ta ɗau duka yaran suka fita, tana fitowa daga ɗaki ita ma ta yi shirinta za ta fita. Kawai ta ga Zizi, ya haka? Ba ki bi su ba ne? Meye ruwanki to? Kin kama kin kyautar min da kayayyakina. Nan ta miƙe ta zo shiga mama ta daka mata dundu a baya. Shegiya fitsararriya kawai. Wallahi baba ya dawo sai na gaya mai kin ce min shegiya. Tana kuka. Ko ta kanta mama bata yi ba ta fice. Wayarta da ke cikin pillowcase ne ya soma ruri. Tana dubawa ta ga Ammar. Ta ɗaga, "Hello sweetheart." "Yes pretty, are you free?" "Yes, wani abu ne?" Ki shirya zan zo in ɗauke ki mu je wani guri. Za ka zo kuma handsome? Ko ka manta ina da 'yan uwa ne? Hush, suna gida kuma ko? A'a, duk sun fita. Amma za su dawo kowane lokaci. Kawai dai ki ce ba ki murna da zuwana, shi kenan. Ya kashe wayar. Out fa za a yi SS2 versus SS3. Ke ma kin san you need to be there. Haba baby, ta ya za ka ce I'm not interested? Wallahi am. Na ji, zan shirya yanzu, sai ka zo. Yauwa, sexy dress hottie, kin ji? Yes boyfriend, I love you. I love you too babe. Ya yi hanging. Tana ajiye wayar, ta shiga cin faratunta. Ba ta san me za ta yi ba. What if lokacin da ya zo Ibrahim ko Baba suka dawo su kama ta fa? Kai ta kaɗa, amma in har ban je ba Ammar zai yi fushi. Zai iya cewa ma zai rabu da ni. Sabida mata na rushing a kansa. Bayi ta faɗa ta yi wanka a gurguje ta yi applying medium makeup. Sannan ta ciro wani gown ta sa ta ɗaura kanta mai kyau, ta feffeshe shi da turare. Cikin minti 3 Ammar ya kira ta. Bayan ta rufe ko'ina a gidan ta fita. Exactly kalar motar Yaya Ibrahim Ammar yake hawa. Da wuri-wuri ta ƙarasa gun motar. Wani irin mayen kallo Ammar ke binta da shi, musamman da ya ga ɗan cleavage nata a waje. Ta buɗe motar daidai za ta shiga kenan sai ga motar Yaya Ibrahim. Wane daga sama? Ba ta san lokacin da ta saki fitsari kaɗan a pant nata ba. Ɓari ta shiga yi ta ma rasa na yi. Ammar ka fito, ka fito please. A lokacin da Ammar ya fito ya ga Yaya Ibrahim ya yi fakin motarsa, shi ma ya fito yana nufar gun da suke. Ta ce ko ya tambaye ka waye kai ka ce kai classmate ɗina ne. Sannu da dawowa yaya. Ta yi stating muryar tana rawa, hannunta sai haɗa gumi suke. A yayin da zuciyarta ke ta harbawa tana addu'a Allah ya sa kar ya mata abin kunya a idon Ammar. Ina kwana? Ammar ya gaishe sa. Ko amsawa bai yi ba ya ce, in a serious tone, ina za ki je da wannan shirin? Sannan kuma waye wannan? Ya ba inda za ni, classmate ɗina ne ya zo tambaya na material da zai siyo mana na physics practical namu ne. Ta kare maganar tana ɓari. Na ce waye wannan kuma ina za ki je da wannan ɗan iskan shirin? Zizi, I will get going, sai mun haɗu Monday at school, zan je na siyo materials ɗin. Ammar na kaiwa nan ya ja motarsa ya tafi. Saurayi kika fara kawowa gida ko? Kafin ta ankara ya kwaɗa mata mari a fuska. Ihu ta sa wajen tana kuka, a haka ya jawo ta ciki. Ke ba wai 'yar iska ba, za ki gane kuranki a gidan nan. Belt ya zare ya hau dukanta sai da ya mata liƙis sannan ya ce, nan gaba ko kwatancen gidanku ba za ki yi wa 'yan iskan yaran ba balle su ce za su zo ɗaukan ki. Da ƙyar ta miƙe za ta nufi ɗakin tana kuka ya dakatar da ita. Where do you think you are going?
Haka da kayan Baba zai zo ya same ki ya san abin da kike yi? Ya don Allah ka rufa min asiri, wallahi na tuba ba zan sake ba. Kar ki ɓata miyan bakinki kina ban haƙuri saboda ba jin ki zan ba. Wayyo Allah na, don Allah ka yi haƙuri, wallahi na tuba. Ba zan ƙara ba. Ba kalar haɗa shi da Allahn da bata yi ba ya ƙi haƙura. Ana cikin haka Mama ta dawo, nan ya irga mata komai. Sam bata sha mamaki ba saboda ta san wannan ne dalilin da ya sa ta ce ba za ta gidan kaka ba kenan. Ba a ɗau dogon lokaci ba Baba ya dawo shi ma, Ibrahim ya irga mai komai. Sosai ya sha mamaki da har bai son believing abin da Zizi ta yi. Kuka ta hau musu a wajen tana rantsuwa akan ƙarya ita sam wallahi ba saurayinta ba ne, classmate nata ne. In har classmate naki ne, me ya zo yi? Mama ta tambaye ta. Shi Ibrahim dan haushi ma barin gun ya yi. Amsar list na material da zai siya mana na physics practical. Shi ne kika yi wannan shigar? To ba na yi wanka ba ne zan ɗau hoto ya ce min ga shi ya zo na fito. Kai, yarinyar nan ƙarya take wallahi. Saurayinta ne, ina da tabbacin kina sane da zuwansa. Ya sa kika ƙi bin yayyin naki gidan kaka. A'a wallahi ba haka ba ne Baba, Allah ba ƙarya nake ba, ba saurayina ba ne. Na yarda da ke ƙanwata, ba saurayi sai kin gama sakandare ko? Eh Baba. Au, ka yarda da ƙaryar da ta sharara ma ɗin kenan. Wallahi Alhaji ka ci gaba da take gaskiya, ka kuma guji ranar da yarinyar nan za ta ma abin kunya. Tana kaiwa nan ta fice ita ma. Zizi, ki faɗan gaskiya, shin da gaske saurayi ne ya zo wajenki? Wallahi a'a Baba, ai ba zan ma ƙarya ba. Shikenan, je ki huta, yi haƙuri kin ji. Zan ma Ibrahim magana. Ba shi kaɗai ba, har Mama ɗazu ta ɗebe min kayayyaki na wai za a kai gidan kaka. Kar ki damu, gobe Umar zai raka ki shago na sai ki ɗau turame biyar masu kyau abinki. To Baba, na gode. Haka nan Baba ya ci gaba da ɗaurewa Zainab gindi a gidan. Komi ta ko da kuwa ya san ba daidai ba ne, ba ya tsawata mata. Ga kuma yacce yake spending money a kanta. Ba da jimawa ba aka yi auren Yasmin. An sha buduri sosai, barin ma Zainab da ke nan wane amarya, ita ma don yacce ta sha gayu. Bayan biki aka kai amarya Yasmin Kaduna. Wednesday morning, 11:30 a.m. Kowane ɗalibi na a class yana ɗaukar lesson banda Zainab da Ammar da suka keɓe a wani empty class suna hira. Ana cikin haka wani teacher ya zo wucewa ya kama su. Ai kuwa Zainab ta tsure ta rasa na yi. Don in har aka kira Baba aka sanar da shi nata ya ƙare. "What are you two doing here while classes are taking place?" Ya tambaye su da fushi a fuskarsa. Kame-kame suka shiga yi dukansu. Har malamin ya zagayo ya shiga class ɗin. "Oya, follow me to my office now." Zizi na jin haka ta yi wa Ammar ido sai kawai ta yanke jiki ta faɗi ƙasa ta suma. Wani irin mahaukacin tari da wani ɗan banzan nishi wane ana cirewa kafiri rai. Ganin haka Ammar da tichan suka yi kanta. Me ya faru da ita? Ya yi saurin tambaya. Ina tunanin asman ta ne, Ammar ya yi stating yana ƙoƙarin ɗago ta daga ƙasa. Is that the reason why you two are